أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Muna wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Jun, watan Yuni, watan shida kenan a miladiya 2023. ‘Yan uwa masu bibiya ta kowace kafa da wanda ake tare da su a yanzu, har yanzu dai muna cikin tsokaci dangane da darussa wanda wannan sura ta Suratu Yusuf muke wato fahimtar wasu abubuwa na ibra, na wa'azi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura a aya ta 7: laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Haƙiƙa ayoyi na ban mamaki, na ban ta'ajibi, na wa'azuwa, na lura da lamarin rayuwa da ɗan adam da maganar sallama wa Allah cikin hukuncin Allah sun tabbata a cikin wannan wato tarihi na Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Kuma alhamdulillah, dangane da masu bibiya da suke jin daɗin wannan sura saboda kissar da ta tattaro da darussa, hakika musulmi zai so ma a ce wannan sura a ta maimaita masa saboda ta kawo abubuwa da yawa. Kamar yadda muke faɗa kullum, mu isar da saƙo muke yi, kuma harkar midiya duk abin da yake an yi recording, wani wannan iya wannan zai samu a rayuwarsa. Suratu Yusuf tana daga cikin abubuwan da take nuna mana cewa ɗan adam ya sani cewa duk wani ma'abocin ni'ima to abin a yi masa hasada ne. Wannan shine abin da ya faru tun farkon mafarkin da Annabi Yusuf ya yi dangane da ganin taurari 11 da rana da wata sun zo suna gaisuwa ta ban girma a gare shi. Kuma surar tana nuna duk da mahaifin Annabi Yusuf, shi Annabi Yaqub, ya ce kada ya gaya wa ‘yan uwansa don kada shaiɗan ya shigar da barna da ziga a tsakaninsu, kuma har sai da shaiɗan ɗin ya shiga tsakani. Amma dai ana nuna mana mutumin da ya ga wani alhairi ya tinkaro shi gadan-gadan, to ba kowa zai gaya wannan alhairin ba. Dan ka gaya wani wannan alhairin zai iya shiga ya fita, amma Allah zai roƙa zai roƙa, shi kuma Allah na kowa ne. A samu matsaloli, ana ɓoye wasu abubuwa saboda cimma burin wasu abubuwa, saboda hassada da take jikin ɗan adam. Hassada sai wanda fa Allah ya warkar da ta zuciyarsa ne zai warki. Allah ya raba mu da cuya hassada, cutar hassada. To saboda haka wannan sura ta nuna mana wannan. Sannan kuma sura ta nuna da har yanzu duk kiyayya mai kiyayya dan hasada mai hasada, duk ta ɗaya mai taɗiya, kuma idan Allah ya so ya zartar da abu, to za a gama taɗiyar da hasada da kutun gwila da kitimurmura, to amma dai a ƙarshe sai wannan abu ya bayyana. Kuma sai da hakan ya tabbata ga Annabi Yusuf, kamar yadda muke cikin wannan sura, wanda hakan wato sura ta yi bayani akan haka. To saboda haka ashe hukuncin Allah la mahala, ba makawa, in Allah ya so abu, dukkanin wato wata kauce-kauce mai kaucewa zai tabbata. Sai dai kai an ce kai riko da sababi, kar ka ce ai duk abin da Allah zai yi zai gaskiya ne, to amma kada ka bujiro wa kanka wato inda za a yi ma taɗiya kana sani ko kana ganin abin da zai cuce ka, ka je ka jefa kanka cikin halaka a zahiri. Sura kuma ta karanta mana harshe yakan iya jawo wa kansa matsaloli, sannan wato macuci zai iya fakewa da wani abu da ya san ana tsoron wannan abin, sannan ɗan damfara zai iya fakewa da wani abu da ake so sai ya zo da jabinsa. Duk mun fahimci wannan a cikin Suratu Yusufa. Wannan wato tini ne kaɗan don ƙwaƙwalwa ta tuna me ake so ta fahimta ma, me aka baro, ina za a ɗora.
Wato duk abin da ɗan adam ya gayyato wa kansa tsoronsa, to za a iya kuma firgita shi, a razanar da shi ta cikin wannan abun tsoro. Suratul Jinni ta kawo irin wannan ita ma, da Allah ya cewa wa innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wato ta kawo mana rayuwar jahiliya, Larabawan jahiliya an za su tafiya suka je daji sai su dinga lallaman aljanu, to mu dai bakin ku ne, sai yanda kuka yi da mu, mu ba ma ganin ku, ku ne da idan ganin mu ba mu ne da idan ganin ku ba, saboda haka ga iyalan mu nan kada a cutar da su. To aljan yana jin haka, shine Allah ya fazaduhum rahaqa. Wannan abun ziga goiwa suke tawƙaya, suna ziga su ne. In ka nuna kana jin tsoron abu to sai ya firgita ka. Wannan wato da ka nuna kana jin tsoron mutum akan abu, to wannan abin da kake jin tsoro ta nan zai maganin ka, ya dinga ma barazana da wannan tsoron kenan. To saboda haka Qur'ani yana da irin waɗannan abubuwa na gina ɗan adam akan imani da jarumta da ƙarfin gaba a tafi inda aka doshe abu. To can Allah ke faza duhum raqa, sai mutane suka ƙara wa aljanu koma, wato a ashe dai ana jin tsoron iya in ji ƴaƴan manya. To saboda haka wannan ma tsoron kura da aka yi dai kamar da muka karanta da aka ambace ta, to sai suka fake da ita. To wannan sura ta gaya mana haka. Sai mu kiyaye kan mu jawo kanmu wani abu da bakin mu, kar mu jawo kanmu da bakin mu. Sannan kun ga shawara suka yi ko dai su kashe shi ko kuma su jefar da shi a daji, amma da yake sun sauƙaƙa abin akwai wani masoyi a ciki ya ce kar a kashe shi, aka jefa shi dai a rijiya. Wala Allah wasu za su tsince shi, kuma sai wala Allah san ta tabbata, wato fata na gari lamiri ya fito a nan, domin ya ce wala Allah yadda ido ba za sayyara, wala Allah wasu za su tsince shi, Allah kuma sai karɓi la'alla ɗin, ashe kyakkyawan fata yayi kuma abin ya abku. Dan adam yakan iya gayyato wannan ko alkhairi, shi yasa ake so dan adam ya kyakkyawa husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, mutum ya kyakkyawan zato ga Allah. To wannan kenan. Maganar jefa shi a rijiya an yi wannan, maganar zuwa da kura mun ji wannan. Dan adam ya zo yana kuka, Suratu Yusuf ta nuna mana kuka ba alama bace ta gaskiya. Wanda yayi abu na rashin gaskiya yayi cuta misali, ba kuma na cewa ƴan uwan Annabi Yusuf sai a wannan wa'azi Allah yake, ita surar Allah ta yi wa'azi, kaman wani example Allah ya buga, kaman wani tamsiliya ce, tamsiliya kaman wasan gwaji, kaman wasan gwaji, kaman fina-finan gwaji. Kaga ai ba gaskiyar abin ciki ba ne, amma wa'azi ne. To su ma gwaji aka yi da su, su waɗannan ƴan uwa na ainihin Annabi Yusuf alayhi salam, an yi gwaji da su ne dan mu fahimta, dan Ibrahima Allah ya kirawo abu. To saboda haka su sun zo suna kuka. Karatu a nan ba kowane mutum ne zai zo yana kuka yana zubar da hawaye wai kai tsammanin wannan hawayen na gaskiya ba ne. A'a, akwai wanda yake hawayensa kawai shi yayi cutar kuma ya riga ka kuka, yayi cuta ya riga ka kuka, yayi sata ya riga ka zuwa yana an yi sata, kuma ya zallake akan cewa ma ayi addu'a tsinuwa, kuma shi ne fa. Tun mun ga wannan, shi sa alƙali kuka baya sa ya baka gaskiya a shari'a, ko rantsuwa, rantsa-rantsi. Ka je gaban alƙali ma bai sa ka rantse ba, ka dinga zabga rantsuwa a gaban alƙali. To wanda ya san shari'a ma a cikin alƙalin kawai daga wannan yawan rantsa-rantse ka da kanka, domin ita kanta ma yawan rantsuwan ma alama ce ta munafukai ma. Mun gama haka gaba komai ma sai na rantse da billahi dangana mutum kuma ba wai saban harshen sa ba ne, a yawan rantsuwa ba alama ce ta gaskiya ba. To saboda haka sun zo suna kuka dai kuma da daddare, shi ma aya ce shi kansa dare din, domin laifi suka yi. Kaga da daddare fuskar su za ta buya, domin wanda ya san halayyar dan adam, wani daga ganin fuskar na kirki ya sani, daga ganin fuskar na gaske ya sani. Yanzu masu kamar laifi wanda suka kware ana karantar da su ne ɗabi'ar idan mai laifi da fuskar mai laifi da maganar mai laifi da motsin mai laifi. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Alaq yana cewa nasiyatun kaziba, kalla la illam yantahi lanasu bin nasiya, nasiyatin kazibatin khadi'a. Akan magana nasiya ta kulluma ta goshi ɗin nan, masana sun ce dan adam akan iya ganewa A labarin da yake ma ƙarya yake ko da gaske yake, ta kallon tukullumar kansa kawai, kallon goshin mutum da idan mutum da kifta idan wani zai ce daga ganin idansa da daga ganin yadda yake kifta idan nan za ka ga wani ya ce wannan Qur'ani ya nuna wannan, ya nuna wannan. To saboda haka sun zo cikin dare, saboda ba su zo da rana ba, kuma sun sayar da shi kamar yadda karatu ya gabata. Sannan wato rayuwa a ƙarƙashin wato ƙaramin matsayi, ba za mu kira shi ƙasƙanci ba. Annabi Yusuf ya rayu a ƙaramin matsayi, annabi dan annabi, jikan annabi, taɓa kwanan annabi, kuma a sayar da shi ya zama bawa, kuma ya je ya yaron gida. To ashe kenan duk matsayin ka dan sarauta dan kaza, in ta kama zaka koma inda kake kayi aikin kaskanci. Allah ya ji kan Janar Hassan Usman Katsina, dan sarki ne, dan sarauta ne, amma a tarihinsa ya ce a lokacinsa ciyawa yake, ciyawar dabbobi ke iya sayar, ciyawa ta saiwa dan sarki, dan sarakai, kuma sarakan na Daular Usmaniya. A tarihin Janar Hassan Usman Katsina ya ce wallahi ciyawar doki, ciyawar dawakai yake sayarwa, ciyawa. Sai gashi yanda ya zama, yanda ya zama. Dan ka ɗauki irin gaggan masu kuɗi ko gaggan wasu manya, zaka same su sun biyo ta matakai na kaskanci a zahiri, ma'ana ƙaramin matsayi. Wannan kuma ƙalubale ne ga al'ummanmu, ga matasanmu, especially matasa wanda suke ganin sun karanci boko, suna da qualification ko na digiri ko na wani abu, su ce ba za su reni karamar sana'a ba, suna ganin sun tara ilimi mai yawa. Daga ƙarshe sai ga wani ya tsallako daga wata jiha ko daga wata ƙasa ko daga wata unguwa ko daga wani ƙauye, ya shigo cikin bariki, cikin binni, ya zo su suna su ne masa kallon jaki, ya ne musu kallon karmami. Ya zo ya kama karamar sana'a, sai ya zo daga ƙarshe a gurin suke ɗan karɓar bashi, in shayi yayi a gurin suke zuwa su ci bashin shayi, kuma ya hana ce a gaban mu. To a gaban ka ya zo kai me? To kai duniya cikin Allah ce. Da ya yi kuɗi irin wannan wanda ya riƙe ƙaramar sana'a ya bi ƙaramin mataki, shi ke na da a gabanmu. In dai kaji mutum ya tsaya a bench yana hira, wani a gabanmu ya zo, to wancan ɗin alhamdulillah kan. In dai kaji ana wani fa a gabanmu na, a gabanmu ya zo, a tsoron gidanmu yake kwana, a can gurin yake, a ɗagawa yake. Kuma mai wannan dole ka na wannan ta kasa ne ba kyau, ba ta yi masa daɗi za ka je a gabanmu wani a malam kaga almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi mutum kawai a inda ka same shi a nan ake so ka fa'idanta da mutuntakarsa, kar ka tunanin inda aka haifo shi. Saboda haka Annabi Yusuf dan annabi ne, annabi dan annabi, jikan annabi, ki tafi kunnan annabi, amma yau gashi yana cikin ya zama bara, ya zama bara, ba bara ta allazi waidan ba, akwai bara, akwai bara. To wato ya zama kamar yaron gida. Alayi halin saƙon da muke so mu yi a nan, ƴan yau muke magana da su. Duk matsayin danginka ko matsayin mahaifanka da wane ne, za ka iya tsintar kanka a gurin ƙasƙanci, amma daga ƙarshe ɗaukaka tana zuwa in kayi haƙuri. Aralaka nafsan tashtahi an tu'izzaha falasta tanala izza hatta tuzillaha. Ina ganin ka kana fankamar kana so a ɗaga ka, ba za ka samu ɗaukaka ba sai ka je ƙasƙanci. Na farko dai komai matsayin in mahaifanka sai ka je makaranta, kuma malamin ka oganka ne, sai in ka yarda zai koya ma sannan za ka iya koya. In ka je makaranta, shi sa hikimar ma bature yayi uniform kawai, uniform. In a gida kayan miliyan kake sawa, in kuma wancan a gida kayan naira 1 yake sawa, in babansa gyartai ne, in za ku tafi primary school to kawai ku sa fararen kaya kawai da kafani, ba wani kawai uniform ne kawai iri ɗaya ne. In ka je gida ka bambance, amma dai a nan iri ɗaya kuke kawai. Wannan ya yi hikimomi da yawa, hatta malamin da ya a gaban su kawai yana kallon su duk ɗalibansa ne. Domin da wani zai zo da rigar naira miliyan a jikinsa, wani ya zo da rigar naira 1, to wala Allah in zai hukunci ya ji tsoron mai rigar miliyan ɗin can. Kawai sai aka uniform. Saboda haka ɗan adam sai kula da wannan. Annabi Yusuf kaga ya je irin wannan matsayi, kuma ya yi haƙuri a wannan matsayi, amma ga ƙarshen matsayi. Sura ta gaya mana haka, mun tuna muku ne kurum. An girmama Annabi Yusuf domin wannan wanda ya sai shi ya ce a girmama shi, an girmama shi. Kuma da lokacin da ya zo kyansa ya ɗau hankalin matar mai wannan gida, ta ce ta yi fana'i ta ƙare a cikinsa, sai ya saka karamci da karamci. To haka ake son ɗa, duk wanda ya mutunta maka kada ka saka masa da mummuna dan Allah.
Manzo Allah ya ce itaddil amanata ala man itamanaka wala takun man khanaka. Ka ba da amana ga wanda ya amince ma, kakka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Can idfa billati hiya hasan take magana wancan hadisi, ko sai yake fasara wancan aya. To Annabi Yusuf ya nuna mana shi dan girma ne, dan masu girma ne, dan masu daraja ne, an masa karamci, kuma da aka neme ya lalata ya ci amana ya ce wallahi ba zai ba, domin mutumin nan ya yi min kaza. To shi za ake so dan adam ya zama kullum ko da mutum ya bata ma sai ka tuna da fa yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. To in ku haka ne, yaya ga iyayen da suka haife ka? Ai iyayen da suka kawo ka duniya su ne ƙarshen yi ma kaza kaza kaza, domin tun baka san kai waye baka su suke son ka rayu. To duk wanda kuma zai ma alhairi daga baya, bayan na iyayenka ne, bayan ka taso ne, sai da aka haifo ka ne sannan amma aka ganka. To kaga ana so a saka sakamakon kyakkyawa da kyakkyawa, kamar yadda Annabi Yusuf ya nuna mana a cikin wannan sura. Sannan surar har yanzu ta nuna mana makantar soyayya. Mutumin da ya makance akan soyayya wani abu to baya ganin laifi, kuma soyayya ba ta ganin wahala, ƙauna ba ta ganin wahala. Kai kake ganin wane yana ta wahala akan abu kaza, ƙaunar da yake wa abu shi yasa yake wannan abun wahala. Sau kuma kakka zargi mutum akan abin da kai baka ɗanɗani wannan abun ba. Ba a yi wa mutum hukunci kawai daga nesa, ba a yi wa mutum hukunci daga nesa, baka san halin da ya shiga ciki ba, ko a maganganunsa, ko a halayyarsa, ko a wani mataki da ya ɗauka. Kai baka zo gurin ba, da ka zo daidai gurin sai ga ka kasa. Ba na manta a wata firamare da muka taɓa koyarwa kafin mu kai matsayin da muke kai a yanzu, misali irin cunkoson yara sun yawa a juzuwa, yara sun yawa da yawa. To malamin yana cikin koyarwa ya hukunta wani yaro. To da ya hukunta yaron, yaron sai ya tafi gida yana kuka. Sai mahaifin yaron sai ya biyo yaron ya taho da shi yana bambami yana faɗa, dan me za a taɓa ɗansa, dan me kaza kaza. Sai ya samu malamin a cikin aji, yara sun cika ko masa kaɗin ke babu. Ya za a yi wa yaron sa haka, ya za a yi wa yaron haka? Sai ya ce to malam da Allah ina zuwa, dan riƙe min wannan ya ajin, ina zuwa, bari in je a gaya wa headmaster sai a zo a sasanta shi, ina zuwa. Sai ba wannan uban yaron ya ce dan riƙe mun su. Yana shiga minti 1, minti 2, minti 5, wancan ya daki wancan, wancan ya zunguru wancan, ya je rabo can, ya wanci kai dawo na yabe, zo ka ci gaba da aikin ka. To kaga shi bai iya ba. Kaga shi kenan shi malamin ma yayi mai haƙuri kenan. Ta ke dan riƙe mana nan da Allah za a zo a dan zauna kafin wance ya fito daga gurin wani. Kai zo zo zo, ashe haka kuke yi da haka kuke haƙuri da ran kai, ni na yabe ma. To kaga ashe kenan wai mutane suna ke su wani ba sa kaza, na zaune dai gwanin kokawa ne. Haka Bahaushe ya ce, na zaune gwanin kokawa. Wai yana zaune ana kokawa an yi kici kici, sai ta kaga da yayi haka, da ya kai da ka fito wannan din dan da na buga hada kasa. Kamar mai kallon bal ne ko? Kwararre wanda ya zama an yana buga bal a ƙasashen waje a manya-manyan club club, rana ɗaya sai ga 'yan kallo suna zagin sa, suna kaga shi ya ci mu, ai da ya je kaza, da yayi kaza, ai da yayi kaza, ai wane shi ya baras, sai kuma ko gurin bararwa ma baka isa ka je ba. Ko ba haka matasa ba, wane ne ya ci mu, ai waye kaga da yayi kaza, ai da yayi kaza. Ka san dan bal na kan benci na teburin mai shayi, ya fi Messi iya bal, ya fi Cristiano Ronaldo iya bal, ya fi Beckham iya bal, ya fi Muhammadu Salah iya bal ko? A zaune a benci sai ya shirya ma ai da yayi kaza, da ka to na zaune gwanin kokawa. Suratu Yusuf ta nuna cewa da yawa in baka san abu ba, in kana zargin abu da an nuna ma dan kaɗan, sai kai ma ka koma haka ma, ka koma cikin zargin. Da yawa wanda za su hawo mulki, ai muna gani kafin mutum ya hau mulki ya ce in kuka sai kaza a farashin kaza an cuce ku. Ko ba ai ba a Najeriya? Ai da Najeriya ya kamata kada manta da wannan, ko ba? Mala ba siyasa muke taɓa ba ko? Wani abu ne daga kana gefe ne kana kallon wasu suna riƙe da steering, ka rasa dalilin da yasa kaga an juya mota ta yi nan, wala Allah direban rami ya gani. Ka rasa dalilin da yasa ma aka tsaya, ka rasa dalilin da yasa aka tafi, kana cewa ai mu in muka mulki sai mun muka kaza kaza kaza, mu mun ji wannan a rayuwar mu cewa in kuka sai litar man fetur a kaza an gwani ku, ko ba haka ba ne?
Sai gashi kai in banda ma Najeriya ala gaba ta mala, ai ni ji har dafe kaina ne da na wajen labari. Wai Najeriya Airline din na ashe da aka ɗauko, wai ashe cuwacuwar kawai na damfara ne aka ɗauko ta daga Ethiopia, aka zo aka yi ɗan yi highlighting da shi, aka yi flashing. Wai a Najeriya an kai matsayin da jirgin sama ma sai an yi cuwacuwarsa an ce an kaddamar da kamfanin jirgin sama. Ashe wai sanda za a sauka ne aka yi maza aka ɗauko aransa aro aka haya yawa to ba yawa haya. Kai jama'a, kai ɗan Najeriya ya yi nisa, sai dai Allah ya shirye mu. Kuma sai ga shi ana labari ai an ga jirgin ma a wata ƙasa ya yi lodi daga ƙasa kaza ya koma ƙasa, kuma ba nan da can ƙasan ne. Yanzu har an kai irin wannan, Allah ya ba mu shirya. Allah ya ba mu shirya. To kaga wanda a zamanin sa fa aka yi wannan din, da yana gefe ya fito sau ɗaya bai ci ba, ya fito sau biyu talaka, ya fito sau uku. Ba mu ce bai yi abin alhairi ba, inda ya abin alhairi Allah ya saka masa. Amma da abubuwa da yawa sun wakana wanda ba manta ba mu. Na bayan da za su zo ma sai an baya za a gaya musu labari. To yasa kada ka dinga aibata mutane bayan baka shiga cikin yanayin da suka shiga ba. Kana daga gefe kana ta gyara wa mutane, kana ta kaza kaza, da an baka kuma za ka ga abin kai ma kaman hazo ne, kana zuwa daidai gurin sai ka ga bashi. Na nesa ne zai hago ka cikin hazo. To saboda haka kiyaye wannan. Wannan dai sura ta nuna mana kai uwa muna ta magana kuma wa mu ci gaba ba. Amma dai alayi halin darussa ne kullum suke fitowa ciki. Karkare na wa mutum aikinsa. Eh, wannan ya nuna mana haka domin a zalika ba aibata ta aka yi ba. Shine abin da muke so mu kawo. Aibata zalika ake ta yi taso ɗanyi da ta raina ta ce to in kun san wata ba ku san wata ba. Sai ta gayyato su suka ganshi. Sai ganshi ba su daddatse hannunsu ma wa qatta ana qatta fa qatta ana aiki sun ta daddatse hannayensu su matan. A to ashe da ba su ɗanɗana ba ne. Shi yasa to nan kenan ƙoƙarin wayar da kai ga wanda ya jahilci abu ta nuna mana haka. Sannan Sura Yusuf ta nuna mana ka zama al'amarinka dan zatin Allah, dan Allah, Allah baya bacci yana sane. Kuma duk makaryaci in ya shigar da ƙarya cikin abin da yake gaskiya ce shi ƙarya yake, ana nan ana nan wannan ƙaryar ya miza Allahu al-khabisa min at-tayyib, sai wannan ƙaryar ta fito. Wannan na shiga maganar waɗannan samari na cikin kurkuku, ɗaya mai gaskiya ne, ɗaya madamfari ne, da shi za a cuci sarki, ko ba haka ba? Daga ƙarshe mai gaskiya ba shi ya fita ba, shi kuma makaryacin ya je ya ce ya ma yi mafarki, mafarkin ya zai masa jangon, wanda da za a daka ta tare a warware. To duk mun ji wannan, duk abin da za a yi gaskiya, Allah ya ba mu gaskiya. Sannan wato Suratu Yusuf ta nuna mana ilimi yana tare da mai shi, daraja tana tare da mai ita, domin ilimin Annabi Yusuf ya sa yana kurkukun sai da ya samu darajar kiran hukuma, nema ma ake zama wani abu, amma duk da haka kuma sai abin a bisa sharaɗi idan ba mu manta ba. Kuma Suratu Yusuf ta gaya mana sirrin mugayen malaman fada. Shiga fada a baiwa sarakuna shawara ta Allah ta manzon Allah abu ne mai kyau, amma babbar illa jagororin zo da barna ba za ka iya gaya musu shawara ba, ba za ka iya gaya masa gaskiya ba. To rashin zamanka a fada ya fi alhairi. Rashin zamanka a fada ya fi alhairi. Mu nan ma mun gani a Najeriya akwai malamin da da rusa kuka yake yana wa'azi, wallahi kada Allah ya kai ni lokacin da za a ce gwamnati tana kaza ba zan iya. Da aka za malam cikin daula shiru, malam ya ci shiruwa. To duka suratu Yusuf ta kama da irin wannan. Ko ya faɗa a ɓoye tsakaninsu da su, to amma dai an yi abin da ya cancanta ya resign. In ya faɗa sau ɗaya ba ai ba, ya faɗa sau biyu ba ai ba, ya faɗa. Kamata a ce wani ya ce jama'a kun sani muna wa'azi a tsofaffin kilif da aka fito da kilif kilif ɗin ma za a yi, wai magoya ba su suka ce a yi masa uzuri, wai uzuri, wai yana yaro ne. Kana yaro a lokacin kafin shekara 30, wai a masa uzuri, yana yaro ne a lokacin da yake wannan cewa yana zagin gwamnati. To ashe kenan in ga mutum yana zagin gwamnati ko yana waye, wala Allah dan ba dan tsana masa ba ne shi ma dai kaman wancan na zalika din ma shi ma. Sai ga shi mutum ya lif. So su malaman fada a nan ilimin su ne ya ƙure, ba su san fassara mafarkin sarki ba, kuma ana so ya farin jini a gurin sarki. Kawai Wa idh lam yahtadu bihi wa yaquluna hadha ifkun qadim, tunda ba su itiyadi da shi ba, sai shakka da Allah wannan ba wani abu. To ana samun irin wannan amalanta, mun yi bayani jiya. Wannan har wani bawan Allah ya mun waya daga wata ƙasa yake cewa a group ɗinsu akwai babban shehin su yana ba su karatu. To ran nan jiya bai tura karatu ba, sai ya tura namu, suka tambaye shi yaya malam karatu, ya ce to ai wannan ne kije ga karatu nan, karatun da muka yi jiya, ya ce wannan ki ne karatun. To mune musu godiya dai a bisa wannan wato shaida da suke yi. Ba wajen mun iya ba ne, ake tambaya ya aka nace wallahi lamari ne daga Allah, mu ma ba iyawa muka yi ba. To ala ya halin dai malaman fada su sun ga mafarkin da ba su sani ba, sai suka muzanta abin. Ai wannan sirrin bacci ne, wani abu ne. To hasada tana sa haka, abu mai kyau mai daraja, hasadar malami ko hasadar wani sai ta da kusa da abin. Eh, sai ta da kusa da abin. Amma daga ƙarshe shi dai wanda ya zauna da Annabi Yusufa ya fa game da masani, ya ce ku mun izini, sai ya je nemo izini. Ya nuna fa'idar abokantakar waɗanda suka yi sani. Shi ma nan ya nuna fa'idar wanda kai abokantaka da shi. Lalle kamar yadda Bahaushe yake cewa duk wanda ya abota da ɗan biri to kada sandansa ya makale a sama. Duk wanda ya abota da masana to duk abin da baka sani ba, abin da zai amfane ka, kai mu'amala da waɗannan masana ɗin, sai kaga ka tsira. To Suratu Yusuf ta gaya mana haka, kuma ya nuna darajarsa, ya nema wa kansa kuma daraja da daraja dan ya wanke kansa. Da aka ce ya fito, ce sai an je an tambayi me labarin nan na jifansa da aka yi da cewa ya nemi zai yi kaza da wata mace, me labarin waɗannan matayen. Daga ƙarshe aka tara mataye suka ba da shaidar cewa wallahi mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ba mu taɓa sanin wani abu ba. Ashe neman shaidan mutane abu ne mai kyau. A za ga wani da yake cewa tun da ban ji kunyan Allah ba, kunya wa za a Allah duk inda ka shiga yana ganin ka kai, duk inda ka shiga. Amma mutum ka iya wa laifi, ɗan adam ya gani shi ya kasa mantawa. Shi kuma Allah da baka yi saka ɓoye masa ba, ka yi istighfari ya karɓa. Amma shi ɗan adam bai cika abuwa ba, ɗan adam bai cika abuwa ba. Ina fata fahimta. Yawa, amma to kaga a nan shaidar su aka samu suka ba da kalasin Annabi Yusuf. To daga sannan ita wannan mata ta ce to gaskiya a yanzu ne gaskiya ta bayyana, shine al'ana hashasal haqqo, daidai inda muka kwana kenan jiya. Ta ce to yanzu ne gaskiya ta bayyana. Abin da muke nufi da waccan nukuda, cewar ka dai ji tsoron Allah a duk inda kake, mataki ne. Sannan shi Allah ba za ka iya ɓoye masa ba. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika. Haka dai duk inda kake ka tabbata Allah yana tare da kai. Misali, to wannan karka ce tun da baka ji kunyar Allah ba, kunyar wa za ka je? A'a, ai sako zuwa yake kaiwa masu mi ba ne. Saban duk saban da zaka kana ganin Allah bai sani ba, ya sani. To kaka hujja da aka ce kuma ba za ka ji kunyan mutane ba. Su mutane idon su guba ne. Allah zai yafe maka ba wai dan ya manta ba. Amma dan adam ka zo ka dinga barna a gaban su, daga baya ko ka zama na kirki, wani da gangan ko shehi ka zama zai zo gaban jama'a ce Allahu akbar, Allah ya yarda da bawan Allah nan, shehin nan Allah ya yarda da shi, ka ga yadda jama'a suke bin sa, ka ga yadda al'amarin sa yayi alhairi a kaman yabo. Sai zai ce wallahi Allah mai shari'a, Allah da shari'a yake, ka ga bawan Allah nan kaman ba shi ba ake ta ce wallahi da duk kajin da kaga an sace a layin nan, da duk agwagin da kaga an sace, da in dai ka nemi dan akuyan ka an sace, to da wallahi fara yan awaki ne. To kaga a nan kaman yabo yayi, amma ya kawo wani abu na suka a ƙarƙashin ƙasa, wai saboda ya sani bai manta ba. Shi ko Allah da baka isa ka ɓoye masa ba, shi in kai in ya yafe maka wa zai gaya wa? Allah zai gaya wa. To shi yasa kada mutum ya ce shi baya jin kunyar uban kowa. A'a, laifi ɓoye shi ake yi, laifi ɓoye shi ake. In Allah ya ɓoye ka kayi laifi, kar ka bayyana. Annabi ya tsine waɗanda suke bayyana abin da suka yi a ɓoye su zo fili kuma su faɗa. Yanzu mutumin da ya je ya lalata, Allah ya kiyaye, ya lalata da ya zo can ba ya ce ai sai da ya je ya lalata da waccan, waccan ma ya lalata, duk ya faɗa. Eh, to ai kaga ran da ta kace ne Allah ya sa ya fito takarar siyasa. Ko ba haka ba?
Muna ji ai yan siyasar wani ko a ƙuruciyarsa in agwagwa ya sata, an dinga ramfa shi da wannan faran agwagwa misali, ko kaza ko wani abu, sai ka ji ana ku kula da kazanku, a da shi yake, saboda su ɗan adam ba sa mantuwa, an gane? To shi yasa a nan Annabi Yusuf ya samu shaidar mutane, mutanen kuma mata suka ce ba shi da wani laifi. Saboda haka ta isa Zalika ta ce al'ana hasasal haku, yanzu fa gaskiya ta bayyana. Eh, ana rawatuhu, ni ne sha'awarsa, kuma sani wallahi a wannan lokaci ni ne sha'awarsa. Waye zai kalubalance ta? A ji sai zai kalubalance ta, sai da gaskiya kina da gaskiya, kyau ne da shi. Eh, rawatu an nafsi wa innahu la minas sadiqina, yana daga cikin masu gaskiya. Sai Allah ya ce ne
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب.
To Annabi Yusuf sai ya ce to abin da yasa ne haka, liya alama, dan shi ubangidana wanda ya saye ni, ya mutunta ni, ya min riga, ya min wando, ya min komai, ya min sha tara ta zigi, dan ya san cewa lam akhunhu, ni ban ha'ince shi ba. Eh, bil gaibi, a lokacin da baya gida, shine gaibu a nan, ba sai da na faki idansa ba. Wato yaran gida kenan waɗanda suna fakon idan masu gida su cuce su, wanda in mutum ya haka baya gama lafiya, ko ka cuce cikin iyalansa ko dukiyarsa ko wani abu dan kaga baya nan. Shi Annabi Yusuf ya ce dan ya sani ban cuce shi ba a bayan gidansa.
وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Domin ni na tabbatar Allah baya shiryatar da tanadin masu ha'inci, ha'ini na, wato ma'ana ba Allah baya ba su nasara. Duk dadewa in mutum ya zama butulu, wallahi ko harkar rayuwar duniya mutum duk kai masa abin da yake na gata ne ka mutunta shi, zai ma butulu, ya rufe idan sai ma butulci, to daga ƙarshe sai kaga sakamakon butulcin ya zo. Ana nan ana nan sai ya zo ya ji kunya, kai kuma ka zo ka ɗaga sama. Mun ga wannan hatta a siyasar Kano, sai mun faɗa, mun ganta saboda a raye muke, wa'azi ne. Ko ni ba wai fati muke ko kaza kaza ba, mun ga haka, mun ga wanda ya riƙe mutane, ya dasa su, ya kafa su, ya riƙe su, inda ko ya tafi wata ma'aikata sai ya kira su, su ne dai abokan tafiyarsa, sai ya jawo su, an ca da su, an ci da su, an zauna a inuwa ɗaya da su ta gwamnati. Kuma aka zo da zahiri ya ba da gudunmawa, aka ɗora wanda za a ɗora. Daga ƙarshe makiya da munafukai da kuma biyewa zuciyar wanda aka yi wa lahirin ya yi bitilci, ya nuna ba a yi. Sai ga shi da hikimar Ubangiji Allah ya dawo da wanda aka yi bitilcin, sai ya zo gaba ɗaya kuma ya zo Allah ya ba shi nasarori, ya kama abubuwa da yawa. Haliyan muke magana, mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan Kano ne, an gane ko? Muna kallon komai ala basiratin, saboda Qur'ani rayuwa ke nuna mana. Bata kamata muna karanta wannan littafin ba a ce ba ma kallon kuma abin da yake wakana a jiya da yau. Saboda haka duk mutumin da aka yi wa alkhairi ya manta da wannan alkhairin, daɗin daular duniya ta sa ya manta, ‘yan karan kaɗa miya suka zo suka zuga shi ya watsar da alkhairi, to daga ƙarshe wanda ya alkhairin wala Allah ya sake samun wata dama, kai kuma a lokacin da babu lokacin da zaka dawo ka ce zaka iya barazana da wannan damar kuma. Ai sai ka kakkafa waɗanda za ka yi tim da su na gaske, ‘yan gani ka ka, sannan za ka yi yaƙin siyasa. Amma in baka da kowa haka za su baka kai ta watan gadara. Allah ya kare mu. Saboda haka Annabi Yusuf dai a nan ya nuna mana dan mai gidan nan ya sani ni ban ha'ince shi ba, na san cewa hakika Ubangiji baya shiryar da tanadin masu ha'inci. Wannan muna faɗa ne ba wai a iya siyasa ba, a duk rayuwa. Allah ya ba mu amana, Allah ya ba mu masu amana.
آمين.
Alfarmar sai na Rasulullahi sai aka yaya.
وما أبرئ نفسي.
To nan wato bayan ya gaya ma baiwar Allah, zalika fadlullahi man yasha, kaka ce to a nan kaka itiradi, dan da yawa bayan Allah suna arar irin wannan kalmomi na Alqur'ani. Malami, shehi, wali ya ce Allah ya bani kaza kaza, ala sabil misali Maulan mu Shehu Ibrahim Inyass, zaka ji a cikin baitocinsa yana Allah ya ban kaza, ya ban kaza, ya ban kaza, ya ban kaza. Maki zai ce to gashi nan ma kuranta kansa yake yi, dan magori ne, ziga kanka da kanka. To ba haka abin yake ba. Akwai inda ake bayanin Allah ya baka kaza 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 na fallar Allah, amma a ƙarƙashin ashukuru, kalimatu shukur ne, sai ka ji Shehu ya ce wa zalika fadlullahi, wannan fa jama'a falalar Allah ce. To irin nan ne A nan ya koya, a nan ya kalla, a nan ya iktibasi a nassin Qur'ani. Bayan Annabi Yusuf ya ce yayi gaskiya, bai yi ha'inci ba, kaga kaman ya yabi kansa, ba yabi kansa, gaskiya ya faɗa. Sai ce amma ba ma ubarri'u nafsi, ni ba na tsarkake kaina. Eh, ba wai ina ba na faɗo haka ba ne dan alfahari ko dan zan tsarkake kaina, a'a ba haka ba ne, ba zan iya tsarkake kaina ba, domin in dai nafsu ce, innan nafsa la amaratun bisu, in dai nafsu ce, lin nafsu aibun, lil fuadi aibu, lil ruh aibu, laysa fihi aibu. Yace ita rai mai umarni ce, mai yawan umarni ce da mummunan abu. Yawa ashe kenan Allah ne duk wannan falalar ga Allah ya tsare ni, ban yi lalata ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, ba ni ne ba, Allah ne. Eh, falala Allah ce ta kare. Illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya kare, Ubangiji na.
نعم. إن ربي
Hakika Ubangiji na, nan rabbi din Allah yake nufi, nan Allah yake nufi. Eh, na'am.
إن ربي غفور رحيم.
Hakika Ubangiji na mai yawan gafara ne, mai jin kai ne.
وقال الملك ائتوني به.
To bayan an gama tattaunawa da shi da sharaɗin, sai fa an yi sharaɗin ya labarin mata za su faɗa a kansa, yaya sharaɗin fitowa. Sarkin da ya ji haka sai ya ce, shi sarkin sai ya ce, ituni bi, ku zo min da shi. Fa qala malik tuni bi, utuni bi, ku zo min da shi, utuni bihi ne, ku zo min da shi.
نعم. نعم.
Yanzu an ce Annabi Yusuf ya fito.
أستخلصه لنفسي.
Ni wannan mutumin mai fassara mafarkin nan da ya gaya ma kai hadimi na, ai wannan special advisor ne, ko wani PA ne na musamman, ko wani mataimaki, ko wani dai wanda za a ba shi appointment a mulkin. Ana yi mai ilimi ake so ka ɗauko, wanda za ku gudu tare ku tsira tare, kuma mai amana can, ga ilimi ga amana. A yo ƴaƴan Annabi Shu'aibu, idan abuna Shekun Kabir Annabi Shu'aibu ne, waɗannan ƴan mata guda biyu da Annabi Musa ya samu, ai ta ce wa qala ida ma abati sta'jiru inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin, mai ƙarfin ilimi, mai ƙarfin amana. Yanzu sarki ya kyalla ya gano Annabi Yusufu ilimi da amana za su yi amfani, kuma za su yi amfani. Saboda haka ya ce astakhlisu, zan ne da shi special mai matsayi kaza, linafsi, dan mulki na.
فلما كلمه.
Lokacin da shi sarkin ya magana da Annabi Yusufu,
قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Sai sarkin ya ce to kai Yusuf, a yau innaka al-yawma, yanzu na rubuta ka da na ɗaga ka, na ɗauke ka aiki, kai mai matsayi kaza ne, ma'ana mun naɗa ka a kaza, kuma mai yanzu ai matsayin ya fara aiki. Al-yawma, a yau, makinun, kai mai matsayi ne, aminun, amintacce a gurinmu, kana da matsayi babba, mun baka ministan gona. Ministan gona aka bashi, ministan gona aka bashi.
نعم.
To da aka bashi ministan gona, kafin ya hau aiki da ya ce za mu baka matsayi a department kaza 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 kaza.
نعم.
To ina zai ɗauka haƙƙi a nan? Jama'a, gurin karatu ne nan, nan gurin ya isa karatu ma yanzu. Duk abin da ake so a kowace ministry a tura wanda ya karanci wannan abu. Inna Allah ya murukum an tuwaddil amanati
نعم.
ila ahliha, ko?
نعم.
Kada ka ɗauko wanda direban sama, direban jirgin sama ne, nan ya karanta, nan ya ƙware, kuma ka bashi gurin gona, me zai maka? Ai ana haka ko? Mu wani ga abin da ya karanta, ga abin da ya ƙware, amma kawai sai ka tsince shi a wani gurin da bai san komai a gurin ba, to ba za ka ga daidai ba kuwa. Eh, ba za ka ga daidai ba. Ba a tambayar kaza hanyar rafi, tambayi agwagwa ka sha labari. Saboda haka ya ce mun naɗa ka minista a yau. To yanzu Annabi Yusuf zai ce to ina son ma'aikatar da za a ban.
نعم.
Ba laifi ba ne idan mutum ya nemi aiki, ya tura takardar neman aiki, ko za a bashi mukami na siyasa, to ya nemi abin da ya fi ƙwarewa a kai a bashi. Sai Annabi Yusuf ya ce ya ce ka sanya na abu ta kula da taskokin ƙasa, maganar abinci, maganar noma, wato ɓangaren ministan gona kenan.
قال اجعلني على خزائن الأرض. نعم.
Eh, ai an sa ministan gona kwanan can. Amma yayi wata magana cewa akan iya cin abinci. Wata wani ganin abubuwa malam Qur'ani, duk da na ji wannan abu, wallahi wannan ayar nake tunawa tun a lokacin. Kawai da ya Da ya sha inuwan mulki ba an sha mulki ba. Kawai faɗo wasu kuɗi ƴan kalli ya fito kawai bayan da labarai ce wai ana ƙoshi a haka. Su ko ƴan zamani suka ce da wa Allah haɗa sun ba da shi ba da zolaya. Saboda haka ya ce shi a sa shi a ministan gona. Yanzu Annabi Yusufu ya ce a sa shi a kan ministan gona. Inni hafizun, wallahi na iya. Ne kiyayewa ne, alimun kuma na san aikin. In dai zaka kiyaye amana kuma kana da ilimin aikin, wallahi sai an ci nasara. Wannan shine abu guda biyu. An san aikin kuma za a yi amana. Amma ko da an san aikin ciki da bai, kuma dukiyar damar da za a aikin ta zo aka ƙi miƙa cikin wada, to ka taɓa ganin cefane ya yi kansa da kansa ne? Miya ta yi daɗi kawai da a ɗora ruwa a tukunya kawai ka zo ka samu nama a ciki. Wallahi sai mai gida ya yi cefane mai kyau zai sha miya mai kyau. Eh, kuma ita uwar gidan sai ta zuba kar ta kwange, ko ba haka ba? Saboda haka ko da an iya sai da amana. Eh, ko an iya sai da amana. Allah ba mu haka a Najeriya. Allah muna tawassuli da sayyidina Rasulullah da wannan littafi. Allah ka ba mu masu ilimi, masu amana, masu zartarwa a Najeriya gaba ɗaya. Khususan a jihar Kano. Allah ka ba mu masu ilimi, masu amana. Ka ji ba amana. Ko? To Allah kai jagoranci ga jagororin da suka samu mulkin nan, mu ga amana, mu ga izartarwa. Eh, Allah ya sa amfana a cikin al'amuran dan alfarmin manzo Allah. Yace kai inni hafizun, na zan kiyaye amana, alimun kuma na iya. Haka yake ai. Haka na iya. Ba ne ba. Qur'ani ne. Na iya. Wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi. Inji Allah ya ce yana cewa haka mu kuma sai muka shigo cikin abun. Allah ya dafa. Sai muka dafa to abun fatan masu mulki yanzu Allah ya dafa musu. Allah ya dafa musu su samu masu shawara na gari. Amma ba ta ake sai wane sai wane, ba maganar Allah fa ya dafa. Eh? Sai Allah sai ya dafa Annabi Yusuf. Eh, muka tabbatar maza.
Fil ardi.
A duniyarsa, a nan nahiyar, a wannan ƙasa ta Misra.
Na'am. Yatabawwa'u
Yana juya mulki yanda ya so, mu muka so ya juya ya haife ya sha'u. Yanzu ba inda Allah ya so ba, inda Yusuf ya so, saboda mu ne a ƙarƙashin ƙasa, mu muke aikin. Saboda haka mulki na Allah ne. In kace zaka ja da mulki, yanzu na mulki sai ya raga-raga da kai. In kace bai isa ba, ai in ya isa ya kaza, ba wanda ya isa ya mun kaza sai Allah. To ai Allah, da Allah kake magana, da Allah kake magana, shi ya tsaya a gurin mai mulkin. Eh, shi ne ganiyu, shi yake tsaya mai kuɗi. Ana kuɗi, ina kuɗin suke, ina sai ga sai makwatan gidanku, me ina kuɗin suke, sai ga sai ɗaya makwatan, ina kuɗin ƙarya, sai wancan gidan kuɗin mu bai zai sai gidanmu ba. To ranar sai matsala ta taso maka, ubangijin da ya so jarabe ka nuna ma wadata gaskiya ce, ya ɗora ma cutar da ba magani, baka da kuɗin maganinta, kuma kayi bara baka da kowa, baka samu komai ba, gidanka bai mu naira miliyan 10 ba, sai mai kuɗin ya ce ku ba shi miliyan 100 ya sayar a guje. To ya kore ka, Allah ne ya tsaya masa. In Allah ya tsaya wa bawa ba a ja. Mulki da ilimi da dukiya, waɗannan abubuwa guda uku Allah ya tsaya wa bawa, kai ta hasada za ka shiga uku. Ya tabawwa'u minha haisu ya sha'u. Eh, inda ya ji ya so.
Nusibu bi rahmatina man nasha.
Muna samarwa duk wanda muka so da rahamanmu. Allah muna neman rahamarka. Rahmataka na ya Allah. Ma'ana a nan gashi mai mulki, gashi annabi. Anan zaka kwankwashi malam Bahaushe ko malam dan arewa yana ganin kaman talauci shine certificate da samun rahama. Ba haka karatun yake ba. Ba ruwan Allah, falalarsa mai faɗi sai ya sa mutum ya zama mai mulki, babban mulki, ya ba shi dukiya da yawa, ya ba shi ilimi da yawa, ya ba shi ‘ya'ya da yawa, ya ba shi lafiya da yawa, ya ba shi rayuwa da yawa, kuma ya sa shi a aljanna. Ba taka bace, ta Allah ce. Kaka ta zumbare zumbaran baki, ku ci a nan ma ci a can, ku ci a nan, wai ba ka garantin dan ka sha wuya a nan zaka ji daɗi a can ba. Allah ka yarda in kai wa mai wannan mulkin ko mawadacin ko mai ilimin hasada, hasada sai a jefa ka wuta, wuta duniya, wuta lahira. Wutar duniya talauci da hasada sun dame ka. Ai da yawa talakawa hasada ce da bakin ciki take kai su inda Za su hallaka, Allah ya kare mu. Eh.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Wallahi mun yi alkawari, mun ga kyautayin da yayi, ba za mu taɓa tozarta ladan masu kyautatawa ba. Duk mutumin da yayi kirki sai ya ga kirki. Haka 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 taskar Allah take. Duk wanda ya zuba mata ajo, wallahi sai ta yi masa ajo. An san ajo ko? Yau Hausan mu ce ta Kano, ajo biki ko gudunmawa wanda ka yi wa mutum. To halarar Allah in kai mata ɗaya sai ta baka miliyan. Eh, man ahabba Allah, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, idza atani yamshi ataituhu har wala. Da hadisai na kudusi sun nuna haka. Mu ba za mu tozarta shi ba saboda ladan masu wato kyautatawa. Wala ajral akhiratu khairu, kuma ya ci a nan lahiran mata fi yawa. A lahiran mata wanda man kawo maqama rabbi jannata, ya ce ladan lahira ma shi yabi wannan. Lillazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, da imani da tsoron Allah shine jigon rayuwar duniya da lahira. Allah ya ba mu imani da tsoron Allah. Eh, ya ce me? Waja ikwatu Yusuf.
وجاء إخوة يوسف.
To kuma a yanzu ɗan uwan yanzu za a shiga cikin maganar su, chapter su ce za ta shigo, za su dawo ƙarƙashin Yusuf, tunda ya zama minista, ya zama mai ilimi, ya zama wadatacce. To yanzu amfanin da ya faɗa a shuka shekara 7 za a yi kaza, to yanzu duniya za ta shiga yunwa ta wannan nahiya. To ƴan uwansa za su zo neman alfarma, kuma su ne ɗin dai da suka yi masa kaza da kaza da kaza. Yana zuwa ya san su, su ba su san shi ba. Shine karatun da za mu shiga fa, amma sai ran Lahadi ko Litinin, domin gobe karatu ba zai yi ba. Eh, saboda muna da sabga ta ɗaurin aure wadda za a yi a zawiya. Saboda haka za su zo neman alfarma, ya gane su, so ya yi mulki yana sawa mutum ya ɓadda kama, ko mutum ya wuce a wata jibgigiyar mota mai baƙin gilas, shi yana ganin ka, ko ba haka ba? In ya wuce da mota mai baƙin gilas, shi yana ganin ka, kai shi ne da idan ganin ka, ba kai ne da idan ganin sa ba. To yau za su zo, Annabi Yusuf Allah ya bashi wadata da mulki, gashi annabi ya gane su, ba su gan shi ba. Suka zo aka ya gane su ma, daga ƙarshe dai aka yi musu awan, aka yi musu abuwa ma, kuma ya tambaye su suna da wani ɗan uwa ne da yake su 10 suka zo. Dan shi annabi Yaqubu ya hana a to da wancan ɗan uwa na Annabi Yusuf, saboda ƙaunar kamar ta koma kan ƙanan Annabi Yusuf. Sun yi a baya da shi, suka zo su 10 ne, kuma ya fito da wata dabara kar su shiga ta kowace, kar su shiga gaba ɗaya, kar a tanka su, saboda wasu dalilai na hikimar rayuwa. Saboda haka dai Annabi Yusuf ya gansu, kuma yake cewa ku nawa ne? Suka ce su 10, amma suna da ɗan uwa a gida. Yake to lalle ku in za ku dawo ku to mana da ɗan uwan naku mana. Kuma da ƙarshe Annabi Yusufu da ya musu awan, ya cika musu buhunan su, kuma ya sa musu kuɗin su a cikin buhunan nasu, kyauta ya musu awan. Su ba zan ɗan gidansu ba ne ba. Ya ba su abincin, kuma ya sa musu kuɗin su a cikin buhunan su, ba ma su gane an ga musu da kuɗin ba sai da suka da suke ba baban su labari. Ai mun je gari an karrama mu, har ma an yi mana awo, suna duba ma sai su ga kuɗin ma an dawo da shi. Amma baba ya ce wannan sarkin ya ce in za mu je mu koma da ɗan uwanmu don mu daɗa ƙaro laftu. To daga nan ba abubuwa za su zo ka ji kuma yanda abu Allah yake nunawa daga ƙarshe ma kawai ai yanda za a yi ma shi. Eh, amma dai haka za mu tsaya, na ga lokaci yana ta kallo na ƙwarai da gaske. Eh, ƙarshen darasin dai da za mu tsinta a can ƙarshe, afuwa. Eh, afuwa da kuma cewar ne kyautatawa Allah zai kyautata masa. To Allah ya kyautata mana farma sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ƴan uwa waɗanda kuke bibiya, sai kamar Litinin wala Allah ko Lahadi ko Litinin ko Talata, gargwadon da yanda hali ya samu, za mu ƙara samu ko wannan takaitaccen wato tsokaci da muke a cikin wannan darussa na suratu Yusuf wadda ta tattaro abubuwa. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Taro da za mu na ɗaurin aure a zawiya na wato matasa guda biyu da kuma yara mata guda biyu, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, wanda za su zo daga nesa da kusa Allah ya kawo su lafiya ya mai da su lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode.